Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zamani kashi na 4 na marubuciya Rama MK, wanda ni Mama Alim nake karanto muku. Ibadi yanda ta so ta fita zuwa gidan Hajiya, amma haka ta hakura bata je ba. Bangaren Hajiyar ta yi zaton ganin ba, amma shiru har washe gari bata zo ba. Sai ta yi ta sakawa tana wurwura, domin ko ita dai tana son Hibba, kuma ba ta burin ta bata mata tarbiyya, sai dai tana so ta nuna a inna Hibba cewa bata isa ta raba su ba, duk da ita ce ta haife ta. Don haka ta ɗauki aniyar ƙara jawo Hibban cikin rayuwarta. Karfe 1:10 Hibba ta dawo daga hadda, ta shiga ɗakin tana cire uniform, sai ga kiran Hajiya Sa'a ya shigo wayarta. Sai da ta ji gabanta ya faɗi, ta ɗauko wayarta da leƙawa waje ko inna bata kusa. Sai da ta tabbatar da bata kusa ta ɗauka. Murya can ƙasa ƙasa take magana don ka aji ta. Hajiya ce cikin sakin fuska ta ce, "Hibba, da alama da yin nake ta raba mu. A ce tun jiya ina zuba idan ganin ki amma shiru, gashi har girki na ɗora da ke baki zo ba." Ki yi haƙuri Hajiya, wallahi na shigo gidan na tadda abin da ban yi zato ba. Inna ta bani tsoro sosai da irin fushin da ta nuna. Shi yasa na ce bari na haƙura har zuwa lokacin da za ta sauko. Ba damuwa, na san magulmata ne suka ci galaba a kanmu. Na ma kiran da ne miki, ina so za ki raka ni wani biki. Ƙawata ce ke aure da ita a unguwar Rimi. Za su yi fati anjima, kamar madina ce, amma tun daga halin da ake ciki na haƙura zan je ni kaɗai kawai. Da gaske dan Allah? Wallahi ina son zuwa, na san bikin masu kuɗi ne ko? Masu kuɗi ma sosai. Dan gaskiya akwai manyan mata masu ji da aji sosai, amma ba na son ki saba ni na gida, sai na ce ki zo mu je. Ai ko wallahi zan ni na san karyar da zan mata, ba zan bari wannan damar ta wuce ni ba. Ina son ganin bikin masu hannu da shuni wanda nake mafarkin gani. A'a Fahimba, ba na son tashin hankali. Jiyan nan mamanki ta yi min wankin babban bargo. Allah zani. Ki shirya min kawai. To sai ki fito da wuri. Da yamma zan bayan lasar ki same ni a shagon salon ɗina da ke unguwar Shanu. An gama Hajiya, ki tanadar min kayan da zan sa. Wannan kar ki samu damuwa. Ke dai sai kin zo kawai. Sai Hajiyar ta kashewar ta tana sauke wani shi'umin murmushin ganin ta shawo kan Hibba a cikin kankanin lokaci. Hibba kuwa ta sauke ajiyar zuciya, ta ajiye wayar, ta gama cire kayan makarantar ta. Ta sa wasu ta fito don ta yi alwala. Ta ga inda tana wanke saki, ta ce cikin walwala, "Ina dambu za ki yi mana ne?" "Eh Hibba. Na zogale zan. Yaushe kika dawo ne?" "Ban jima da shigowa ba, na tsaya cire uniform ne, shi yasa ban leko ɗakin ki ba." "Awo, ni ma yanzu na fito daga ban ɗaki. Ki yi sallah ki zo ki amshe ni in samu na yi nima." To Hibba ta amsa kafin ta ɗauki buta ta shige ban ɗaki. Sai wajen ƙarfe 2:30 dambun ya sauka, suna zaune a ɗakin Hibba suna ci. Da inna Ali ya bi baba kasuwa can inda yake harkokinsa, sai yamma zai dawo ya je Islamiya. Hibba ce ta kalli inna cikin sanyin jiki ta ce, "Inna, Malam Hamza ya kira ni ya ce zan riƙe wa ɗaya daga cikin malamanmu mata ajin 'yan mata na yamma. Malamar ba ta da lafiya, shine ya ce in je, amma na ce masa sai na tambaye ki tukunna." "Allah ya bata lafiya, ai da kin ce masa zaki je tunda larura ce, kuma ba yau ne kika saba riƙe masa aji ba, sai ki yi ƙoƙari ki kira shi ki ce masa zaki zo." "Na gode inna, kuma na yi hakan ne domin na nemi izinin ki, kar na yi gaban kaina." "Kin yi kanka Hibba, kuma haka nake so ki riƙa yin abu da tunani. Allah ya kai mu anjima." Hibba ta amsa da amin, cikin ranta tana wani jin farin ciki. Yanzu ita inna sai da dabara ake samun kanta. Hibba tana idar da sallar lasar ta shirya tare da sanya dogon hijabinta da safa har da niqab. Ta fito ta inna sallama ta wuce. Tana isa bakin titi ta karya kwana kamar za ta yi islamiya. Sai da ta ɗanyi nisa kafin ta sauya hanya ta shiga wani layi ya bulle da ita kan titin da za ta shagon salon ɗin Hajiya. Hibba tana isa shagon ta same ta a ciki ga yarinyar da ke zama mata wacce take aikin salon ɗin. Hajiya ta miƙa wa Hibba ledar kayan da ta ɗauko mata, ta ce ta shiga da sauri ta shirya sai ta fito. Biba ta yi mata kwalliya. Hibba ta shiga daga cikin wani ƙaramin ɗaki da ke cikin shagon ta sanya kayan. Riga da siket ne yan kanti. Farar top ce mai dogon hannu wanda ta matse ta, sai siket mai faɗi wanda yake ɗauke da manyan fulawa baki da ratsin fulu da fin. Kayan sun yi matuƙar amsar jikinta. Ta saki murmushi, ji take kamar ta dawoma da sa irin su. Ta fito, Hajiya da Habiba suka haɗa baki suna faɗin tubarkalla tare da yabakin da kayan suka yi mata.
Da sauri Hajiyar ta miƙe ta ɗaura mata fin ɗin lafaya a saman kayan. Biba kuma ta mata kwalliya. Nan da nan Hibba ta fito ras kamar ba ita ba. Dan kwali ba dan kwali, don haka Habiba ta gyara mata gashin ta ta fakin ɗinsa da riban, sannan suka ɗauke ta hoto a wayoyinsu saboda kyan da ta yi. Suka fito suka shiga motar Hajiya, sannan suka wuce wajen bikin. Tun a farkon layin Hibba ta ruɗe ganin jerin gwanon motoci a cikin layin. Da ƙyar Hajiya Sa ta samu wajen yin faki suka fito don su karasa gidan bikin. Hibba je sai kama jiki take saboda rashin sabo. Lura da hakan ne sa Hajiya ta ce mata, ki saki jikin ki fa, kar ki ba da mu, saboda nan gun manyan attajirai muke ratsawa. Ila kafin mu tafi ki arba da wani babban hamshakin. Hibba da murmushi ta yi domin ta kasa cewa komai, sai kawai ta daga kai tana kallon gabanta tana jan kafa kamar kwai ya fashe mata a ciki. A haka suka isa gidan. Gidan cike yake da mata da maza, abin da ba a cewa komai, kowa da shiga ke ce raini. Sai dai abin mamaki, shigar Hibba ta samu karbuwa sosai ga mutane, don sai kallonta suke saboda ta burge su. Suka iso falon gidan, sai ga wata mata da gudu ta rungume Hajiya Sa'a. Tana faɗin, sai yanzu kika ga damar zuwa? Bashin an ci an cinye bikin, ki yi haƙuri Hajiya Jamila, ke ma kin sani da hidimomi, amma ga na zo. To kin kyauta, ina kika samu kyakkyawar yarinya haka? Hajiya Jamila ta kare magana da tana kallon Hibba. Yar sista ɗina ce ta zo min ne, shine na ce ta rako ni. Kin kyauta, amma ina ganin zan yi wa baban gida kamu gaskiya. Hajiya Jamila ta ce tana dariya, wato babban ɗanta kenan za ta yi wa kamu. Hajiya Sa ita ma dariya ta yi suka shige ciki. A zuciyarta tana faɗin, ai Hibba ta fi ƙarfin baban gida sai hamshaki. Suka samu waje suka zauna, nan Hajiya Jamila ta sa aka musu abinci, waina da miyar agushi, ga kuma fried rice, sannan ga kwanon farfesun ganda da kayan ciki, sannan ga kwanon soyayyen naman kaza. Hajiya Sa'a ta ce a kai su wani ɗaki da ba mutane don su ci a nitse. Hajiya Jamila ce ta sami aiki ta kai su ɗakin da ke ɓangaren mijinta saboda ta san can ba kowa. Sanin Hajiya Sa'a babbar aminiyar ta ce, shi yasa ta kai su can ba tare da tunanin komai ba. Suna shiga cikin falon, Hibba ta ga katon mijin a jikin bango, ga kuma na Hajiya Jamila a gefensa, sannan ga wanda suke tare da yaran su uku. Hibba ce ta bi hoton Alhaji Bukar da kallo, ita dai yayi matuƙar yi mata kyau har ta kasa ɗauke idanta, ta tsaya tana kare musu kallo. Hajiya ce ta jiyo tana kallon ta don har ta isa bakin ƙofar ɗakin da za ta shiga, dan mai aikin a bakin ƙofa ta musu nuni da ɗakin. Hajiya ce ta kai idanta inda Hibba ke kallo, sai ta ga hoton Alhaji Bukar take kallo. Ta saki murmushi sannan ta kira sunanta. Firgigidi Hibba ta waigo tana murmushi, ta isa inda Hajiya take tsaye. Rike da babban tire ɗin abincin suka shiga ɗakin, suna zama Hajiya Sa'a ta kalle ta da kyau. Cikin murya gaga'i ta ce, Hibba, kin ga ki rufa min asiri mu bar gidan nan lafiya. Ba ƙaramin yarda da ni Hajiya Jamila ta ba da ta ce mu zo nan. Wannan mijin nata tsoka ɗaya ne a miya a wajenta. Ba ƙaramin shige-shige take yi ba a kansa duk dan kar wata ta shigo gidan nan a matsayin kishiya, shi yasa har yau bai ƙara aure ba. Kusan shekara 25 kenan da auren su. Babban ɗanta Yusuf suna ce mishi baban gida, shekarunsa 24. Yana US yana karatu. Sai mai bi masa Safara'u tana nan tana karatu. Sai autar ta Husna ta gama sakandare bana, mate ɗinki ce, amma kin ganta nan har yau ba ta ganin ta tsufa saboda kuɗi da mijinta ya yi mata mugun sabo da shi. Da ƙyar ta yadda Safara'u za ta yi aure yanzu, a ganin ta za ta sanya ana ganin ta ta manyanta tun daga ta da sirki. To ni Hajiya me nace, daga kallon hoto sai cibiyar zama kari kawai da yayi mu matuƙar kyau ne kamar ba shine mijinta ba, dan ya fita kyau sosai. Hakan yasa take mugun kishinsa, kuma da yake Bukar din yana da kuɗi, sam tsufansa baya nunawa dan ya kai shekara 50 fa. To kin ji fa, ai ni ya mun tsufa. Hibba ta faɗa tana yar dariya, Hajiya ta taya ta dariya a ranta tana faɗin, tsoho da kuɗi yaro ne a gun 'yan mata irin ki. Hibba ce ta soma cin waina tana santi tana cin guda ɗaya. Ta koma cin shinkafar, ganin kar ta cika cikinta da abinci sai ta ja kwanon farfesun ta soma ci. Da yake su kaɗai ne a ɗakin, hannu buka hannu ƙwarya take ci kamar wani zai shigo ya hana ta ci. Hajiya sai dariya take mata ganin yadda ta kasa ɓoye mai tarta a fili. Wato gida babu makota sai ɗaiɗai, shi yasa ta bar ta ta ci da kyau don ta san sai sallah sallah take ganin nama. Haka har ta yi masa cin tsiya.
Sun bata tsayin lokaci a wajen kafin suka gama ci. Hibba da ta shaida ta zo bikin masu kuɗi. Waɗanda wannan ya zama a cikin tarihinta saboda shine faranta na farko da taba zuwa irin biki na kece raini haka. Hibba sai wajen ƙarfe 6:30 kafin ta farga da yamma ta har ana gaba da kiran sallar magarba. Haka ta matsawa jiya akan za ta tafi, sai ta bata kuɗin mota ta rako ta har titi. Ta hauna fif ta wuce. Lokacin da ta kai shagon salon ɗin an kira sallah har an shiga masallaci. Cikin sauri sauri ta sauya kayan jikinta, ta sanya nata, ta sanya hijabin tare da ɗaura niqab, ta ajiye wajiya kayanta. Gabaki ɗaya ta wuce gida cikin sauri kamar za ta kifa. Sai yanzu take jin fargaba da tunanin faɗan da inna za ta yi mata. Addu'a take Allah ya sa Ali bai je makaranta ba, don ta san in har ya je to zai ga wa inna bai ganta a makarantar ba. Da zulumi ta isa gida, da yake gari yayi duhu, kwalliyar da ke fuskar ta babu wanda ya fahimta bayan saboda niqab ɗin da take da shi. Ta shiga ɗakin su tana hura iskar bakinta saboda gajiya ga gumi da ya rufe ta na saurin da ta yi. Tana ƙoƙarin cire hijabi sai ga inna ta leko ɗakin. Da sauri ta juya tana kallon bangon dan kar ta ga kwalliyar fuskar ta. Inna ce ta ce, "Sai yanzu kika dawo? Gaskiya ki daina kaiwa wannan lokacin. Da Ali ya je makaranta da kin gan shi na aiko shi akan kin dawo. Au bai je ba kenan?" Ta tambaya cikin zakuwa. Ina kuwa ya dawo daga kasuwa? Ina kuwa ya dawo daga kasuwar? Yau dai ban san me ya hana shi dawowa ba, ni dai kar ki ƙara kaiwa wannan lokacin. Insha Allah zan kira yi, bari na yi sallah. Cewar ba cike da jin daɗin rashin zuwan Alin makaranta, hakan ya bata tabbacin asirinta ya rufu. Inna ce ta saki labulen ta wuce kicin don ta tuka tuwo, ita kuma ta fito tsakar gidan ta ɗauki buta ta yi alwala. Ta samu sabulu ta wanke fuskarta kafin ta shige ɗaki ta sallah. Cikin dare yayi ta kasa bacci sai tunanin hoton nan da ta gani gidan biki take. A zahiri bata san ya za ta kamanta so ba, amma kuma hoton mutumin ya tsaya mata a rai. Daga wani ɓangaren zuciyarta tana ƙoƙarin yaki ciyakan dan bata ga dalilin da zai sa ta damu kanta ba akan mutumin cikin hoto, saboda ya mata tsufa sannan ba za ta iya auren sa ba. Ga kuma yanda Hajiya ta faɗa mata akan kishin Hajiya Jamila, sannan kuma a yanzu ba soyayya a gabanta tunda babanta ya hana ta tsaya da kowa sai karatunta yayi nisa. Shi yasa lokacin da Kamalin Lions ya ce yana son ta, ta ki bashi fuska. Da ya matsa mata ta faɗa wa inna. Takakkiya babu yau mahaifinsa akan a ja masa kunne rabu da Hibba, karatu za ta yi. Tun daga lokacin ya kiyaye. Ita ma tun da baba ya ce ba ruwanta da soyayya ta sanya ta kita. Gashi kuma tana da farin jinin samari, da wuya ta fita ba niƙab ta dawo ni bai tare ta a hanya ya ce yana son ta ba. Sai dai ba ta ba da fuskar da za a zo wajenta. Duk ƙawayenta in suna labarin samarin sabo ko haushinsu take ji, domin ita cewa take ba ta da lokacin kula wannan namiji. Sai dai kuma hakan ya sa ta zama koma baya a cikinsu, domin sai dai ta ga abubuwa na sha'awa a hannunsu, kuma daga waya, sutura da dai kayan kwalliya da yawan su samarin suke siya musu. Ita kuwa ba ta da mai bata, shi yasa har ka yanzu wayar ta mai torchlight take rikewa, karamar Nokia. Duk wani abu na zamani to Hibba tana a baya, har yau bata waye ba. Shi yasa hakan ke damunta, tana son ta ga tana kashewa kanta kuɗi, ta sa kaya masu kyau da tsada, ta yi rayuwa irin na 'yan matan zamani, amma duk babu dalilin hakan. Har gobe tambayar kanta take yi sai yaushe za ta yi rayuwar freedom kamar yadda 'yan matan zamani suke yi. Ta san dai duk abin da take so ba za ta same shi ba wajen iyayenta, tunda ba su da ƙarfin siya mata. Ita kuma ba za ta iya kula samari ba. Tana ganin lokacin yin hakan bai zo ba. Sannan da yawan samari masu kashe 'yan mata kuɗi su ma sai sun morewa kansu kafin suke ba su. To ta wace hanya za ta samu kuɗin yi wa kanta hidima, musamman ma da take ƙoƙarin shiga babban makaranta? Kullum da wannan tunanin take kwana take tashi. Ita ba sana'a take yi ba balle ta yi wa kanta tanadi. Amma kam tana ji a ranta ba za ta iya jure ci gaba da rayuwar karma-karma da suke yi ba. Nan gaba dole ne za ta samu a kanta hanyar samun kuɗi wanda za ta wanke 10 ta tsoma 5, saboda kaf kayanta ba za ta jure zuwa jami'a da su ba. Dole za ta sauya su. Ire-iren wannan tunanin ne suke manne a cikin zuciyarta kullum. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.